Abu na ƙarshe da muke son mu ishara domin masu yin wasa da addininsu. Ana musu wa'azi amma kuma suna nan suna ta ƙara dulmuya. Mutane suna nan ko larabci bai ishe su ba, ko larabci bai ishe su ba. Amma yanzu sun yanka wa kansu wani addini, su ‘yan ƙur'ani zalla shi kenan. Kuma sun kasa ma fahimtar alƙur'anin nan shi kansa ruwaito shi akai. Shi yasa za ka same shi akwai ƙirawoyi daban-daban. Alƙur'anin da muke amfani da shi yanzu cikin wa'annan ƙirawoyi mutawatirai da aka sani ɗin ai tace su aka yi. Wa illa akwai ruwayoyin alƙur'ani da'ifai su ma, kamar yadda yake kamar hadisi yadda hadisai suke. Kuma maluman da suka ruwaito almana alƙur'ani da ruwayoyinsa su da suka ruwaito maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wauta ta ka wauta ka ce kai ba ruwanka da hadisi, ai zato ne, wane ya ce, wane ya ce. To shi ma alƙur'anin ai wane ya ce ne, wane ya ce. Ba wai a rubuce ne haka a dunkule aka saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a. Magana ce Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, Annabi ya haddace ta, sannan ya ga wa sahabbansa. Shi kuma wahayin hadisi Allah yana jefo Annabi wahayin, amma ya ba shi dama a hadisai mafi yawa ya yi amfani da lafazin da ya zaɓa. Amma dai dukansu wahayi ne, duka suna ɗauke da hukunci, dole ne ka yi imani da su. Yanzu kun ga sallah ita ce rukuni ta biyu a musulunci, ko ba haka ba? In aka ce sallah, ai babban ramzi da ke nuna musulunci shine salloli da muke yi. Amma maganar sallah ɗin nan kusan bayanin ta kaɗan ya zo cikin Alƙur'ani. Ku yi sallah kawai, umarni ku yi sallah. Yanzu a cikin Suratul Isra Allah na cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimis salata, kai mukallafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mukallafai, aqimis salata, ku tsaya da sallah, liduluki shamsi ay min duluki shamsi, daga lokacin karkatar rana, sai aka ce ila ghasaqil layli, har zuwa lokacin duhun dare. In ka ce kai ba ruwanka da hadisi da wahayin hadisi, ya za ka kai aiki da wannan aya ta Alkur'ani? An ce ka tsaye da sallah daga lokacin karkatar rana har zuwa duhun dare. Yanzu akwai ɗan ƙala ƙato ɗan tatsinin da in ya fara sallah da azhar ba zai bari ba sai in dare yayi. Kaga dole sai an koma Alkur'ani kafin a fahimci abin. Kun gani? Sannan kuma sallan da muke yin nan, in kun duba kashi 90 ko 85 cikin 100 duka daga wayin hadisi sallan nan take. Kama daga shimfiɗar sallan, kiran sallah da iƙama, wayin hadisi muke karantawa. Akwai wanda zai nuna mana abin nan lafuzan kiran sallah a cikin Alkur'ani? Babu. Daga Bakara har Nas. Akwai wanda zai iya nuna mana lafuzan iƙama daga Bakara har Nas? Babu. In ka gama kiran sallah, ka gama iƙama, za ka yi kabbarar harama, Allahu akbar ɗin nan, wannan lafazi da ake karantawa wahayin hadisi ne zo da shi. Daga Bakara har Nasi babu lafazin Allahu akbar, babu wannan lafazi. Wanda kuma Allahu akbar ɗin nan babban shi'ari ne cikin sallah, za a maimaita shi wajen 10 ko 21 ga salloli masu raka'a. Idan ka zo sami Allahu liman hamidahu, akwai lafazin sami Allahu liman hamidahu cikin Alqur'ani? Babu. Babu rabbana wa lakal hamdu, babu subhana rabbiyal ala ko subhana rabbiyal ala wa bihamdi. In ka zo sujuda babu subhana abin nan subhana rabbiyal azim a ruku'u, babu subhana rabbiyal ala wa bihamdihi a sujuda. Karanta tahiyya, tahiyyan nan Alqur'ani ne? A'a, lafazi ne na hadisi, wahayin hadisi muke karantawa tahiyya. In an zo salatin Annabi, wahayi ne na hadisi muke karantawa. In an zo assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, duk waɗannan jumloli lafuza ne na hadisi. Kashi wajen 85 cikin 100 na sallar mu duka daga wahayin hadisi ne. To in ka ce ba ruwanka da wahayin hadisi, kai dan Qur'ani ne zalla, ya kuma za a kira ka musulmi saboda Allah?